Domin akwai wani ɗaya daga cikin 'yan damfara da muka taɓa samu, akwai wata mata da suka haɗu da namiji da mata da 'ya'ya, suka ari 'ya'ya, aka ari miji, ita mata ita ma suka ari, suka dai ari juna dai, suka shirya kuma suka ari gida. Suka zo akan cewa shi mijin ya ƙone, ya ƙone zahiri ya ƙone, amma irin ya warke, sai dai baya tafiya. Sai matar ta zo tana kuka akan cewa har ofis ta same ni Arewa 24, tana kuka cewa mijinta ne ya ƙone, baya iya neman kuɗi, kuma ga 'ya'ya suna da shi. Mun kai musu, ina jin kuɗi wajen almost, ina jin 300,000 ne, da kayan abinci, shinkafa da wani abu. Akwai kuma na biyu again da lokaci, ɗan shi ne ba shi da lafiya. Muka ba da kuɗi a mai aiki, da ya anshi kuɗin ya tafi. Bayan mun dawo mun zo mu tadda ba aiki ba, muka tadda mata tana kuka, muka ce ya tace mijinta ne ya anshi kuɗin ya je ya yi ƙarin aure. A rana mutane ne suke kiran ki domin neman taimako? To, magana ta gaskiya, a rana bana iya ƙididdige mutanen da suke kira na, saboda ina iya tadda miss calls a wayata sama da guda 100. Haka sakonnin WhatsApp message, Instagram, TikTok, duk inda nake social media za a tura min sako, banda masu zuwa kafa da kafa office ɗin. Dan ma gaskiya bana zama office ɗin sai weekend. Sannan gidana na sa dokar ba za a zo min gida ba tunda ina hutawa in na dawo gida. Amma ko office ina inda nake na Arewa 24 mutane suna zuwa, saboda haka ba zan iya ƙididdige adadin mutanen da muke samun mabukata ba, sai dai kawai wanda Allah ya sa yana da rabo hannun mu ya faɗa a kai shine yake samun taimako. Ta ya kike gane mutum da gaske yana buƙatar taimako idan an kira ki? To, yawancin hanyoyin da muke bi gurin tantance mutane shine, da farko mutum ya kira mu ya gaya mana cewa ga halin da yake ciki, mukan ce bai fara turo mana bidiyo. In ya turo mana bidiyo muka gani, to sai kuma mu tura wakilanmu, sai su je kuma har gida su gan shi, su tabbatar, mu bincike a unguwar da yake, mu tabbatar cewa eh, lalle wannan mara lafiya ne. Sannan sai mu je asibiti ko mu nema mai taimako. In mutum kuma already ya riga je asibiti, za mu anshi takardun shi na asibiti sai mu taimaka mai. Shine yawancin hanyoyin da muke bi muke samun muke tantance mutane. Sai tambaya ta gaba ta cikin taɓa haɗuwa da 'yan damfara a aikin taimakon da kike yi? Sosai kuwa, muna haɗuwa da 'yan damfara ƙwarai da gaske, domin akwai wani ɗaya daga cikin 'yan damfara da muka taɓa samu, akwai wata mata da suka haɗu da namiji da mata da 'ya'ya, suka ari 'ya'ya, aka ari miji, ita mata ita ma suka ari, suka dai ari juna dai, suka shirya kuma suka ari gida. Suka zo akan cewa shi mijin ya ƙone, ya ƙone zahiri ya ƙone, amma irin ya warke, sai dai baya tafiya. Sai matar ta zo tana kuka akan cewa har ofis ta same ni Arewa 24, tana kuka cewa mijinta ne ya ƙone, baya iya neman kuɗi, kuma ga 'ya'ya suna da shi, suna rasa abin da za su yi, ga gidan da suke haya an tashe su. Sai na tura kanwata nace ta je ta bincike. Aka je aka tadda miji gashi nan da 'ya'ya da komai a gidan. Saboda haka sai muka yi posting, muka nemi taimako a gurin al'umma. To da muka nemi taimako a gurin al'umma, sai muka kai musu taimakon na farko. Irin dama muna fara kai wani abu kafin mu kai na gaba. Mun kai musu, ina jin kuɗi wajen almost, ina jin 300,000 ne, da kayan abinci, shinkafa da wani abu, sai muka kai. To sai zuwa na biyu again, sai kanwata ta ƙara koma za ta kai musu wani sako. To ta je sai ta manta gidan, sai ta manta gidan, tsautsayi sai ta tambayi wasu akan hanya, take ce musu dan Allah wasu a majalisa ta tana neman gidan malam wani. Sai suka ce malam wani a nan unguwa? Ta ce eh, da matar shi kaza da ƴaƴansu biyu. Ta ringa kwatance. Suka ce kai, gaskiya ba a nan unguwa ba. Ta ce ai ko a nan unguwan ne. Karshe dai suka ce bari su dai dan taya ta dubawa, har ta gano gidan. Tana zuwa sai suka ce a to ai wannan gidan ba fa kowa a gidan, asali matar gidan yar damfara ce, irin ta yi damfarin mutane ne, an je za a kama ta ta gudu, saboda gidan ba kowa, kawai gidan kamar kango, ya zama kamar kango. Ai ta ce to bari mu shiga. Rashin sa'ad da aka ita wancan matar da muka ba taimakon tana ta kiranta dama a waya bata same ta ba. Muna zuwa sai aka tadda ba kowa a gidan. Sai aka kira ta aka ce mata kina ina? Ta ce ai ta fita, mijin fa shi ma ya fita, tafi kai shi asibiti. Sai ta jira ta ce to ku zo. Suna zuwa aka ce to a wayannan ƴan unguwa sun ce ba su san ku ba. DSS ne muka haɗa su da shi, muka ce gashi nan ya bincike su domin tabbatar da gaskiyar abin nan. Daga baya sai matar ta fashe da kuka, ta ce wallahi ita dai tana da buƙata dai, amma wannan mijin ba mijinta ba ne, wallahi mijin kawarta ne, ta aro shi suka yi haya shi, ita kuma mijinta ya gudu ya bata ne ko ya sake ta ne, tana da 'ya'ya, shi ma baya da shi, kuma nan gidan gidan wata tsohuwar kawarta ce wacce ta gudun, a ce kawarta ce, shine ta ari gidan tunda gidan a kulle yake. Suka zo suka yi. Ƙarshe dai muka ce sai sun ba mu kuɗin nan, sannan sun ba da kayan abinci nan, in ba haka ba za mu exposing ɗinsu, za mu gaya wa mutane halin da suke ciki. Suka dai dinga ba mu haƙuri. Ƙarshe dai da yake ina da zuciyar tausayi, da na gano cewa dai mabuƙaciyar ce, sai muka ba su wani abu, muka ba musu kayan abinci, muka dan ba su wani abu, shi ma kuma mabukacin ne dai muka ba su dai muka musu faɗa. Akwai kuma na biyu again da lokaci, ɗan shi ne ba shi da lafiya, muka ba da kuɗi a mai aiki, da ya anshi kuɗin ya tafi. Bayan mun dawo mun zo mu tadda ba aiki ba, muka tadda mata tana kuka, muka ce ya tace mijinta ne ya anshi kuɗin ya je ya yi ƙarin aure. To akwai irin wannan cases ɗin da yawa wanda muke samu. Ta kike samun kuɗaɗen da kike taimakawa al'umma? To yawanci gaskiya lokacin da muka fara foundation ɗinmu, gaskiya akwai wanda nake lokacin da kuɗi na nake yi wani lokaci inda bai fi ƙarfi na ba. Har zuwa yanzu muna yin abin da bai fi ƙarfi na ba, wanda bai fi irin a ce 50,000, 30, 20 muna yi. Amma yawanci gaskiya gagarumin taimako mutane ne suke saka mana taimako a social media ko Kusan tsawon shekaru 10 da muke wannan aikin, in muka yi posting na mutum cewa ga halin da yake ciki, za a samu mutane su saka, nan da nan kaga an samu taimako. Duk da cewa yanzu abin namu ya zo da akasi. Akasin na farko, na rasa account ina na Instagram, main account ina an rufe min shi, wanda ina da mabiya sama da 400,000, saboda kuma posting na marasa lafiya. Sannan yanzu haka account ina na Facebook shi ma sun dakatar min da shi, shi ma din saboda posting mara lafiya, shi ma ina da mabiya wajen 500,000. To amma dai ban kare ba, na buɗe sabo. Ga kuma halin da ake ciki na babu da talauci da yayi yawa. Akwai wata matsala da aka taɓa kawo miki wacce ta hana ki bacci? Matsaloli da yawa suna hana ni bacci. Ni tunda nake ban taɓa yin hawan jini ba sai akan harkar foundation, saboda ni ko da yaushe jini na ƙasa yake lokacin kafin na fara harkar foundation, amma tunda na fara ake cewa kullun jini na yawo yawo saboda matsaloli. Idan na buɗe bidiyon mara lafiya, to ran da zan taimaka mini sai na shirya. In zaka turo min bidiyo sau dubu guda 100, zan ta cewa okay, okay, kawai zan ta sa maka okay. Gaskiya ban buɗe ba sai ran da zan yi treating akan shi, zan yi posting, sannan nake buɗewa. Saboda abin da ya faru, na samu matsalar abubuwa da yawa wanda za su hana ni bacci, ko kuma in ta mafarki irin abin da na gani ya ta sa ni ina mafarki in kasa bacci, ko kuma ya sa ni in ta kuka in kasa samun sukuni. Kuma duk da cewa ni marubuciya ce, ina da sana'ar rubutu da nake, idan wannan abin yana affecting ɗina, sai ko da zan yi rubutu sai mood ɗina ya sauya, sai in kasa creating abu. To shi yasa sai na sa kaina cewa ba zan ringa buɗewa ba sai sanda zan posting ɗin mutum. Waɗanne fina-finai kika rubuta? To gaskiya na rubuta fina-finai da yawa, kama daga feature film zuwa series. Feature film akwai irin su Maula, su Mariya, Uwar Gida da dai sauransu. A series kuma akwai irin Daɗin Kowa, Kwana 90, akwai 'Yan Zamani, akwai Garwashi da sauransu. Wani saƙo kike so ki isar a fim ɗin Garwashi? To saƙonnin da suke cikin fim ɗin Garwashi gaskiya ai suna da yawa. Duk wanda yake kallon Garwashi ya san akwai saƙonni kala-kala. Na farko akwai saƙo da muke tura na yadda zawarawa suke kasancewa bayan mutuwar mazajensu ko mutuwar aurensu. Sannan kuma akwai saƙo yadda community ɗinmu suke kallon aure da yadda suke kallon 'ya'ya, ba sa ɗaukar nauyin su, irin misali, for example, ɓangaren Malam Sani. Akwai kuma ɓangaren Mardiya, wanda macen da ta jima ba ta aure ba, yadda take fuskantar tsangwama ita ma a society kala kala dai. Ga sunan saƙonni, duk wanda ke kalla zai iya fahimta. Ya kike gudanar da ayyukanki da kuma hidimar gidanki a lokaci guda? Ina da masu aiki da kuma akwai 'ya'ya, sannan shi ma mai gidan mun samu fahimtar juna ta yadda wani abun yake taimaka min sosai a kai. Na gode ƙwarai da gaske. Ina jin na kammala amsa duka tambayoyi da aka turo min so far. Na gode.